Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shigowa YouTube channel mai albarka mai suna Forex Scientist. Idan wannan ne farkon shigan ka YouTube channel ɗina, ka yi ƙoƙari ka danna min alamar subscribe ta yadda lokacin da na ɗora bidiyo za a yi notifying ɗinka. So insha Allahu yau na zo da wani bidiyo mai matuƙar muhimmanci wanda ina tunanin tun da nake bidiyo a YouTube channel ɗina ban taɓa ɗora bidiyo akan arbitrage trading ba. So wannan shine bidiyo ɗina na farko, kuma wannan bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci sosai wanda mutane da yawa suna jiran wannan bidiyo na arbitrage trading. Musamman matsalolin da za ka ga wani lokacin kati ka ɗora shi a nan ya ƙi hawa, ka ɗora shi a nan ya ƙi hawa. Wani ma zai tara katika kusan guda uku amma za su zama masa kaya, ba inda zai ɗora. So insha Allahu yau na zo muku da yadda za ka yi arbitrage trading ba tare da kati ba, ba tare da ka sa kati ba, kuma ba ruwanka da wani limit wai $100. A'a, in ka ga dama za ka iya yin na $5,000 ma a rana ɗaya. Wannan ya danganta da ƙarfinka. Kuma in ka ga dama za ka yi yau $100, gobe $100, jibi $100, ba ruwanka da wani sai wata ya ƙare. Insha Allahu yanzu zan yi bidiyo, zan ci gaba da yin bidiyo akan shi wannan arbitrage trading ɗin. But amma akwai wata sanarwa da zan yi kafin na ci gaba. Sanarwar da zan yi ita ce muna da VIP arbitrage trading group. Wato shi wannan VIP arbitrage trading group ɗin nan mun buɗe shi ne saboda za mu dinga kawo updates da kuma abubuwa wanda suka shafi arbitrage trading masu matuƙar muhimmanci. Kuma za mu dinga koyar da abubuwan da mutum ba zai iya samun sa ba sai ya biya kuɗi. Insha Allahu mutum zai ringa samun sa a cikin shi wannan VIP arbitrage trading group ɗin. But amma iya waɗanda za su iya shiga cikin wannan VIP arbitrage group ɗin su ne waɗanda suka yi mana subscribe a wannan YouTube channel ɗin. So da zarar ka gama kallon wannan YouTube channel, wannan bidiyon, ka danna subscribe sai ka yi screenshot, ga number wayata nan na ɗora, kuma a cikin description akwai number wayata. So sai ka mun magana ta WhatsApp immediately. Kana mun magana ka turo mun screenshot, kana turo mun screenshot ni kuma zan yi adding ɗinka a cikin VIP arbitrage trading group ɗinmu, wanda insha Allahu za mu ci gaba da yin bayanai da turo update da kuma abubuwa wa'anda masu matuƙar muhimmanci ne wanda ba kowa ba ne zai iya ba da wa'annan secret ɗin. Saboda akwai secret da dama a cikin arbitrage trading wanda in dai dan kana ta kallon videos ne a YouTube channel ba lallai ba ne ka samu wannan secret ɗin. But amma insha Allahu sakamakon mutum ya mana subscribe ɗin channel ɗinmu, mu kuma za mu sa shi a cikin wannan VIP arbitrage trading group ɗin wanda mutum zai ringa samun update kuma mutum zai ringa koyon abubuwa da suka danganci arbitrage trading. Hatta da wa'anda ake yi da kati har da wa'anda ba a yi da kati. So wannan kamar yadda kuke gani, wannan link ɗin da kuke gani za ku gan shi, akwai shi a description button ɗina wannan link ɗin. Idan ka shiga description button ɗina za ka gan shi, ko kuma maybe in na turo maka shi ta WhatsApp za ka gan shi. So farko idan na turo maka wannan link ɗin, abin da za ka fara yi shine da wannan link ɗin za ka bi shi. Wato wannan link ɗin wani site ne wanda za ka yi register. Idan ka yi register shine zai zama maka kamar wallet ko kuma na ce kamar wani exchanger ka wadda za ka ringa yin arbitrage trading a cikinta ba tare da kati ba. Sunan wannan application ɗin ko na ce sunan site ɗin Now to Trade. So da ka shiga ka yi register sa immediately, za ka yi clicking akan wannan link ɗin. Wannan link ɗin da na turo za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi zai kawo ka kamar haka. Idan ka taɓa shi zai kawo ka waje kamar haka. Za ka gan shi ya kawo ka waje kamar haka. So a nan za ka cike details ɗinka. Kun ga kamar yadda ni nawa na cike a nan wajen. Nan wajen za ka saka full sunanka. Nan wajen za ka saka Gmail ɗinka a nan wajen. Nan wajen za ka zaɓi, nan za ka mai da shi Nigeria a nan wajen. In ka sai ka taɓa shi haka. Ka taɓa shi sai ka zaɓo Nigeria. Sai ka zaɓo Nigeria. In ka zaɓo Nigeria sai ka saka shi. In ka zaɓo Nigeria sai ka saka Nigeria. Already na riga na saka. Kawai dai ina so dai na yi demonstration saboda mutane su fahimta. To na riga na saka shi. Gashi nan already na riga na saka Nigeria. So nan kuma gashi nan ga number wayata nan. Sai ka fara taɓa wajen wannan a accept ɗin. In ka taɓa shi tukuna sai ka taɓa nan wajen inda aka rubuta sign up. Sai ka taɓa sign up. So idan ka taɓa sign up immediately zai nuna maka cewa sun turo maka Verification code a Gmail ɗinka. To idan baka yi sauri ba, wa'annan lambobin percentage ɗin nan ya cika, baka je ka yi sauri ka ɗauko ba, za su dawo da kai baya. So bara na yi minimizing na je Gmail ɗina domin na ɗauko shi wannan code ɗin da suka turo min ta Gmail. Bari Gmail ɗin ya buɗe mu gani. Bari ya buɗe, network ɗin ne is somehow slow. Yauwa, a gashi nan, ga link ɗin nan sun turo. Ko na ce ga code ɗin nan sun turo. So za ka yi copy ɗin code ɗin kamar haka. Za ka yi copy, za ka danne shi, gashi nan, wannan shine code ɗin. Sai ka danne, sai ka yi copy, sai ka yi copy. Kun ga gashi nan na yi copy. To sai ka koma cikin wajen, sai ka koma, sai ka dawo nan wajen, sai ka yi pasting ɗinsa a nan wajen. Sai ka yi pasting ɗinsa a nan wajen. In ka danne haka sai ka yi pasting. So immediately kana yin pasting, zai kawo ka haka, sai ka ɗan yi ƙasa. Gashi nan, sai ka taɓa wannan confirm ɗin. Sai ka taɓa wannan confirm ɗin. Yauwa, idan ka taɓa wannan confirm ɗin zai nuna maka, kun ga ya nuna "Account has verified successful." So account ɗin yayi verified kenan. So yadda ake registration kenan a cikin shi wannan arbitrage to now to trade ɗin. So immediately kana yin registration zai kawo ka, zai buɗe ma kamar haka. To sai ka taɓa wannan inda aka sa "Get started" ɗin nan. Sai ka taɓa "Get started". So idan ka taɓa "Get started" zai buɗe maka. Za ka gan shi ya buɗe ma in full yanzu in sha Allah. Bari ya buɗe muga. So wannan zan yi bayani akan yadda shi wannan application ɗin yake. Ko na ce shi wannan site ɗin. Shi wannan site ɗin amfaninsa shine za ka ringa shiga cikin wannan app ɗin, za ka ringa shiga cikin wannan site ɗin naka kana siyan Bitcoin. Ma'ana abin da za ka yi shine za ka yi depositing ɗin Bitcoin a cikin wannan account ɗin naka. Idan ka yi depositing ɗin Bitcoin a cikin wannan account ɗin naka, za su ringa nuna maka inda ya fi tsada da kuma inda ya fi arha. So immediately kana placing shi, wannan abu ne wanda yake automatic. Ba wai lallai sai ka dinga, ba wai kai za ka shiga wannan exchange ɗin ka shiga wannan exchange ɗin, a'a, no. Kawai abin da za ka yi shine yanzu misali idan ka tashi za ka taɓa nan wajen. Za ka taɓa nan wajen, za ka yi depositing. Idan ka taɓa nan wajen haka, ka nuna cewa za ka creating wallet, Bitcoin wallet, sai ka taɓa wannan create Bitcoin wallet ɗin. Idan ka taɓa wannan create Bitcoin wallet ɗin, za su baka wallet address ɗin da za ka je ka yi depositing ɗin Bitcoin. So idan ka je ka yi depositing ɗin Bitcoin, a nan kun gan shi wannan wallet address ɗin gashi nan wanda suka bani wanda zan yi copy ɗin Bitcoin. Zan je na copy, na je na tura musu na duk adadin Bitcoin ɗin da nake so. So duk za muyi ƙarin bayani sosai a cikin group ɗin nan saboda wannan bana so bidiyon yayi tsayi ne da yawa. So in sha Allahu in dai mutum ya shiga shi VIP group ɗin, duk za muyi wannan bayani da za ka yi deposit ɗin da za ka komai. So yanzu nan ina yin bayanin ne in brief so that bidiyon ba zai yi tsayi da yawa ba. So idan ka zo nan wajen sai ka kun gan shi nan na riga sun bani, sai ka je ka yi depositing ɗin Bitcoin a ciki. So bayan ka yi depositing ɗin Bitcoin, in ka yi depositing za ka gan shi a nan wajen. Za ka ga Bitcoin ɗinka a nan wajen cikin account ɗinka. Misali ka yi deposit 0.002 Bitcoin, za ka gan shi a nan wajen. So abin da za ka yi shine duk lokacin da ka tashi za ka yi trading, za ka shigo nan wajen. Kun ga inda aka sa wannan abun, shi za ka yi clicking. Idan ka yi clicking za su nuna maka actual balance ɗinka, abin da kake da shi, kun gan shi nan. Ga shi nan za su rubuta maka, kun gani balance ɗina zero ne. So idan ka tashi za ka yi trading, kun ga nan abin da suke faɗa a nan shine nan wajen Bitcoin a wannan exchanger za ka yi selling, kun ga yana canjawa. Za ka nan za su sai maka Bitcoin a cikin wannan exchanger ɗin ta market wannan exchanger ɗin Market Wazir, sai su siyar maka shi a nan wajen, sai ka samu profit. So nan abin da bayanin nan wajen ba ɗan yi bayani akan nan wajen. Bayanin da zan yi akan nan wajen shine idan kuka duba nan wajen, nan wajen suna nuna cewa different, kun ga currency different, kun gan su nan currency difference, wannan currency difference suna nufin cewar nan inda kuka ga sell for ɗin nan, sell for Bitcoin a nan a inda yake nan ya fi tsada. So nan kuma ya fi arha. So Bitcoin a nan wajen idan ka shiga da kuɗinka za su sai maka Bitcoin a nan wajen, su siyar ma shi a nan wajen, bayan awa 4 sai su baka profit ɗinka. In sha Allahu duk wa'annan abubuwan ƙarin bayanin za mu yi su a cikin advance group. So amma dai ina so dai mutane su gane tactics ɗin. Yanzu nan abin da suke magana a nan shine kun ga an rubuta currency different, gashi nan $465.21. Abin da suke nufi shine idan ka sai Bitcoin Guda. Idan ka saka kuɗin Bitcoin guda ka yi wannan trading ɗin ka ɗora, za ka samu ribar $432 idan suka yi kenan. Abin da suke magana kenan. So profit ɗinka shine zai baka $200. To kun ga yanzu ya canja. So wannan yana caccanzawa ne. Idan misali kana so ka shiga, kana so ka yi, kun ga nan wajen inda aka rubuta nan ga 25, nan ga 50, nan ga 75, nan ga 100. Already ka riga ka yi deposit ɗin misali $20, a $100. Oh sorry, eh, kuma $100 ɗin ne misali na Bitcoin, misali 0.002 Bitcoin ka yi depositing wanda kimanin $100. To idan kana so ka yi da duka, kawai sai ka taɓa wannan 100 ɗin. Da zarar ka taɓa wannan 100 ɗin, kana taɓa wannan 100 ɗin, sai ka zo nan wajen ka taɓa start. Idan ka zo nan wajen ka taɓa start, kana taɓa start ɗin nan za ka ga ya nuna maka ya fara reading. Da ya yi awa 4, yana yin awa 4 za su dawo ma da kuɗinka a nan wajen. Za su dawo ma da kuɗinka a nan wajen, da uwar kuɗinka da ribarka zai dawo nan wajen. So sun maka trading. So shi wannan automatic ne yake yin wannan trading ɗin, ba wai sai ka shiga za ka je ka siya a nan ba. A no, kawai immediately kana sa kuɗinka, ka sa misali ka sa ka yi deposit ɗin Bitcoin. To in ka ga dama cikin Bitcoin da ka yi deposit za ka dinga amfani da wasu percentage ko rabi. In rabi kake so ka sa, sai ka taɓa 50% kana so ka sa rabin kuɗin kenan. In kuma duka ne sai ka taɓa 100. In kuma rabi da kwata ne sai ka taɓa 75. To kana sakawa zai nuna maka cewa za su nuna maka cewa ya maka trading, da ya kai awa 4 za a dawo maka da kuɗinka da balance ɗinka da uwar kuɗinka da ribar da ka samu. So kamar yadda suka ce nan wajen, kun ga in ka duba nan wajen, kun ga nan duk gasu nan dai ga exchanges ɗin nan gasu nan kala kala. Wani kun ga yanzu yana $258. Kun gani? To idan wanda ya siya cikakken Bitcoin ya samu dala 200 da $250. To ka sai ka lissafa kai da ka sayi rabi, kai da ka sayi kwata ko rabi, so nawa za ka samu? To shine kuma za ka iya yin wannan abun, za ka iya yi da misali duk bayan awa 4 za ka dinga ƙara yi. Da ka yi shi da awa 4 yayi za ka ƙara yi, da ka yi da awa 4 yayi za ka ƙara yi. So wannan harka ce mai kyau kuma abu ne wanda ya kamata mutane su ƙoƙari su samu iliminsa. Shawarar da nake bayarwa shine mutum ya yi ƙoƙari ya yi subscribe, kuma immediately kana yin subscribe ka turo mun screenshot ta WhatsApp, ga phone number ɗita nan, ni kuma immediately zan saka ka a cikin group ɗinmu na VIP Arbitrage Trading Group. Immediately a cikin wannan group ɗin in sha Allahu za ka dinga samun duk wani update, kuma musamman shi wannan trading ɗin duk za mu dinga bayani sosai a kan shi wannan trading ɗin. Za ka ga yanda mutane suke samun alkhairi sosai da shi wannan arbitrage trading ɗin. Ba ruwan ka da zuwa nemo kati. Hatta idan ma na katin ne shi ma duk za mu dinga yin update a kansu in sha Allahu. Allah ya bamu sa'a, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Kar a manta a danna subscribe, a turo mun screenshot. Immediately zan saka mutum a cikin VIP group ɗina wanda in sha Allahu za a samu a dinga samun update, kuma in Allah ya so ya yarda za a amfana sosai. Na gode.